Cikin sauƙaƙƙen harshe, bari na yi bayani. Wani abu da yake saka jami'o'in Turai da Amurka a mafi yawancin lokuta suke yin tasiri in ka kwatanta su da jami'o'in da suke ƙasashe masu tasowa shine da dama daga cikin malamai da suke karantarwa a waɗannan jami'o'i na Turai da Amurka, malamai da waɗanda aka gwada su, aka san na ƙwarai a ciki ta hanyar irin tasiri na wallafe-wallafen da suke a manya-manyan mujallu na nazarin abubuwa da suka shafi karatun boko a duniya. To wannan abin yana sawa ya zama malaman mutane ne waɗanda suke da ƙwarewa kuma aka amince da ƙwarewansu sau da dama a babin abin da suke karantarwa, kuma za ga su suke karantarwa a waɗannan jami'o'i. Don haka suna iya ba da amsoshi na tambayoyin ɗalibai a fuskoki daban-daban a duk lokacin da suke yin karantarwa, kuma suna iya nausar da ɗaliban ta hanyar mayar da hankalinsu da tunaninsu wajen samar da amsoshi na tambayoyi na dahir waɗanda lallai tambayoyi ne da suka cancanta a yi su domin a sake buɗe fagen ilimi, a sake fahimtansa ta yadda zai ƙara taimakawa wajen kawo sauƙi a rayuwar ɗan adam, wanda ilimi yake da rawan da zai taka wajen kawo shi. To wannan shi ma wani fikira ne na irin waɗannan jami'o'in da kuma dalilin da ya sa mukan ƙarfafa gwiwa cewa a je irin waɗannan jami'o'in a je a yi karatu domin a dawo gida a gina ƙasa.